Eh, ina ji. A tun yaushe na kai shi police station, wataƙila ma a can daga can prison za su wuce da shi. Ka kwantar da hankali, ni ina ruwana din yayana ne. Me ya shafe ni? Ba kai ya zaga ba? Wallahi na kai shi tun jiya. Suna ce suna da surutu, ni ba abin da ya dame ni ai. Ba dai ka yi farin ciki da na kai shi police station ba? Yawwa, ai daman in kai farin ciki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To, na zo nan. Magana nake son yi da ke.
Ina ji.
Yanzu ke fi sabilillahi akan wani ɗan iska shine zaki sa 'yan sanda su kama ni tun jiya?
Ni wallahi na so ma prison za su kai ka. Don kawai baba ne yayi magana, wallahi da prison za ka wuce.
Yanzu saboda na zagi Musa shine zaki sa a kama ni?
To ni ina ruwana? Ba Musa fa ka zaga.
Musan na littafin farko ne ko me? Na rantse da Allah ba dan 'yan sanda sun mana iyaka ni da ke ba akan shi, in ba da he na gaya miki magana da sun wuce da ke tunani ba, Allah tsine mu.
A na ga ma baka tsoron hukuma. A radu da gobe in naje na kala ma wani sharrin a police station ko da ya ka wuce prison. Baba ma in ya je to za su ce gwara kai ka prison nun wata ran kashe na za ka yi.
Yanzu akan Musa zaki sa 'yan sanda su kama ni jiya, su kulle na a police station, in kwana cikin sauro a cikin cell da kuɗin cizo da komai, sai yau da za su sako ni?
A kai ne a kan baka ce Musa ne fa.
Yanzu ke tsaya, yanzu ke kin fi son Musa akan ɗan uwanki?
To kai me kake tsina na min?
Shi me yake tsina na miki?
To ba gwamma shi aure na zai yi ba?
Ok, wannan matsiyacin ne zai aure ki?
Kana sake zagin shi, wallahi zan kira DP.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Amma dai wannan dai kwara sana'a bai da shi, ki duba takalmin shi ba, ki duba rigar shi duk ta koɗe.
Eh, ba gwamma shi ba. Ba baban shi ba ne yake siya mai.
Wallahi asiri ne, na rantse da Allah asiri ne.
Asiri?
Wallahi asiri, kuma wallahi sai na kare asirin nan, dan ba zai taɓa yiwuwa ta kan wani tsinannen banza ba a fifita shi akan, na ce ba zai taɓa yiwuwa ta kan wani Musa ba.
Aw, na san ma tsinanni za ka sake zagin shi.
Yanzu dan Allah da Annabi kin fi son Musa akan dan uwanki, ki je ki sa a kulle shi a police station?
Ni ana da na samu ma zagin shi kake, yan kato da gora ne su ɗebo su ma mugun duka a kofan gidan nan wallahi.
Akan Musa. Yanzu ke kina tunanin auren naku zai albarka ne kin sa mama da baba cikin fushi da ɓacin rai?
A ai ba su ce suna fushi da ni ba.
To sai sun ga miki, ke ba ki ga yanayin su ba?
Ni ba.
Baba yau ya zo police station nan ya fi so biyar. Ba da dan an kira ki a waya kin ce a sake ni ba, wallahi da hawan jinin shi sai ya tashi.
To ai ɗansu ne ya ja musu, ba kai ka jawo ba? Ba kai ka jawo ya dinga zuwa ba?
Saboda na zazzage Musa a ƙofar gida.
Eh.
Ha, lallai. Yanzu inda dukan shi ne fa?
Ai da yanzu an kai ka rataya, don rataye ka za a yi wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Dan kutuma bura uban shi.
Musan ba? Gobe za mu sake haɗewa a kotu. Don ina gobe waranti zan yanko ma kawai ka wuce prison.
Akan Musa?
Eh.
Ba komai, shikenan, rayuwa ce.
Ni da na sama ba su dake ka ka mutu ba, kowa ya huta. An jama'a, assalamu alaikum, ina kowa gaisuwa da fatan alkhairi, fatan kowa ya wuni lafiya. Yau ma muna gabatar muku da shahararrun magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. To yau ma muna tare da maganin basir, sanyi, ƙarfin maza, typhoid da malaria. Sannan akwai maganin ciwon suga, hawan jini. Sannan muna kawo maganin akwai muna tare da maganin da ya shafi ɓangaren mata da yake hana su haihuwa, wato sanyin da ke feso ƙuraje a mahaifa. Sannan muna da magungunan ni'ima na mata. Sannan ga mai buƙatar maganin nan zai ɗauki wannan lambar waya da ke jikin wannan bidiyon ya kira. Don Allah idan ba siyan magani za ka yi ba, kar ka kira wannan namba. Sannan za ka iya kira, za ka iya magana ta WhatsApp. Muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Sannan sai ka biya kuɗi muke tura magani.